2.1 billion dollars wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba. Kullum, kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan Izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa, kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma, 'yan Izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane, su ce mu a matsayinmu na shugabannin Izala mun ce wani kaza shine candidate ɗinmu. Ƙasar nan dai, in dai mutum dai ba tsoron Allah yake yi ba, mun san duk abin da ke faruwa a ƙasar nan. Al'amuran tsaro ya ƙaru ne ko kuma ya